وهذه مناسبة عظيمة لأنها إفطار الصائم.
Masu kallo da sauranmu, a daidai wannan lokaci, a irin wannan rana wacce ake sa ran za a fara raba tallafin abinci kamar yadda aka fara wannan rabon tallafi tun daga farkon azumin watan Ramadana zuwa wannan lokaci. Rabo ne wanda ake yin sa na abin da ya shafi taimako da kuma jin kai ga juna, kuma aiki ne wanda ake yin sa tsakani da Allah da abin da ya shafi haɗin gwiwar 'yan uwa da abokan arzuka don taimakawa juna a cikin ayyuka na alkhairi. Kusan wannan rana ita ce rana ta ƙarshe wacce take da alaƙa da rabon tallafin da yake da alaƙa da harkokin sallah, domin al'ummatai su zama sun samu ɗan abin da za su gudanar na hada-hadar sallah a cikin ayyukan wannan ƙungiya ta Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya na taimako da kuma jin ƙai. Kasancewar ɗaukar bayanai ana ɗan yaɗawa ba yana nuna alaman aiki ne na riya ko kuma don mutane su gani ba, a'a, yana da ƙarfafa gwiwa ne ta abokan arzuka da suke haɗa gwiwa mai ɗari da kwabo wajen tabbatar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa wannan ayyuka na alkhairi su zama karɓaɓɓu a gurin Allah Subhanahu wata'ala, kuma su zama wani sanadi da wasu za su dinga koyi da irin waɗannan ayyuka domin taimakon juna da kuma tausayawa masu rauni da kuma wato abin da ya shafi harka ta jin ƙai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa wannan ba buɗe wannan tallafi ba ne, mun yi tunan nan kuma wurare daban-daban ana ta ƙoƙarin abubuwa daban-daban, wasu ma ba su a bayyana. To amma dai ala kullu halin ci gaba da abin da ake yi ne, kuma da muka samu ci gaba abin da ya sa muka ga dole a yi magana saboda wuri ya albarka. Mun samu wani ɗaya daga cikin jagorori wanda jagora ne ya kamata a gwada ma duniya, wanda zuwan shi ba ƙaramin alheri ba ne ga abin da muke yi. Ga yanan sharifi ne, amma mai kullun shi yana son ya zama hadimin Shehu Ibrahim.
اسمي الشيخ أحمد التجاني الخليل، ملقب مجنون برهام. فرحت جدا لأنهم الشباب وشباب الفيضة وشباب أنصار الدين الذين أتوا، وهذه مناسبة عظيمة لأنها إفطار الصائم، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا ويوفقكم جميعا لما يحبه ويرضاه. يا رسول الله صلى الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Abdullahi Lissar Adam Lawan, Deputy Director FCT Abuja.
Yau Allah ya kamu wata rana wacce za a raba wani tallafi na abinci wanda ƙungiyar Jam'iyyar Ansar Tijjaniya take jagoranta. Wani irin farin ciki zaka nuna da wannan?
Eh, gaskiya wato kamar yadda muka san ita Ansaru takan yi taimako a wurare da yawa da yawa ba a yankin Abuja nan, garuruwa ta sha zuwa ta shiga da shinkafa da kuɗi da abubuwa da suke rabawa. Gaskiya muna farin ciki a matsayin ita uwar ƙungiya tana irin wannan taimakon. To musamman bana sai ta ce mu kirawo dukkanin members ɗinmu, mu tara su da maza da manya da yara duka, ta musu wannan taimakon. Taimakon kamar yadda ainihin wato wasu daga cikin wani taro da muka yi a Santara Mosque, akwai wata baiwa Allah, ina so in ta yi in ban manta da sunanta ba, wadda take buƙatar duk wani wanda aka san cewa dan agaji ne, yana da muhimmanci kamun shi ya zo ya agaji, to yana da kyau a agaza masa. To lalle ita Ansaru ta ɗauki wannan niyya. Lalle daman ba wai ta ba ta yi ba ne, daman tana yi, to amma musamman bana ta yi ƙoƙari ta karkata ta ce duk wani memba da aka sani a kira shi domin ta zo ta jaza masa ta bashi wannan. Wannan abun farin ciki ne, Allah saka mata da alkhairi.
Kasancewar shiri ne na haɗin gwiwa na al'ummatai, ba wai na 'yan siyasa ba ne, na 'yan uwa ne suka harhaɗa wannan dan a yi wannan tallafin. Wani irin yaba za ka waɗanda suka ba da?
Dama ai shi kama su dama ai taimako ba bai kamata a ce ko da yaushe a wai sai wai 'yan siyasa sun fito sun yi ba. Ai mu kanmu 'yan agajin ma mukan yi ƙoƙari, mukan yi wani taimako akan kanmu, mu je kamar asibiti da muke zuwa, kamar makabarta da ake zuwa, kamar su ainihin wato masallatai da ake zuwa, a je a yi kuɗi ake cirewa daga jikinmu, muke cirewa a je a tura mu ba yara su je su duty. To haka su ma ƙungiyar Ansaru ai wannan wato lalle ba wai lalle sai 'yan siyasa sun ba su ba, a jikinsu su manyan su suka yi ƙoƙarin suka yi wannan tallafin. Mun lalle mun ji daɗi kuma Allah saka musu alkhairi.